Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na shida. Kin zama tawa, domin ba na jin zan bar ki ki kubce min. Dole in ci gaba da lasar zumanki Abrar Daddy's girl. Ya faɗa a bayyane yana dariyar samun nasara. Ƙwaro tare da Manu suka shiga asibitin. Ba su wani sha wahala ba suka gano ɗakin da take. Nurse mai kula da Abrar na zaune kusa da gadon ta ji kawai an buɗe ƙofar. Tana shirin magana kawai ta ji Manu ya fito da wata sharɓeɓiyar wuƙa daga ƙasan jikin shi. Sai ƙyalli take. "Kina magana zan falla kanki," Manu ya faɗa yana mazurai. Hannu ta sa ta rufe bakinta tana hawaye. Cikin sauri Ƙwaro ya ɗauke ta ya fita da ita yayin da Manu ya ci gaba da tsare ta da wuƙa. Kasancewar safiya ce babu wasu mutane, hakan ya sa babu wanda ya san halin da ake ciki. Bayan kamar minti 7 da fitar Ƙwaro, Manu ya shaƙa mata wani ƙyalle a hancinta. Take jikinta ya saki ta faɗi ƙasa, ko juyawa bai ba. Ya fita cikin sauri. Cikin mota. Suka bar asibitin cikin sauri. Motar su Ƙwaro na fita na daktan nan na shigowa. Domin ko breakfast ya kasa yi. Babu yanda mominsa ba ta yi da shi ba ya ƙi, ƙarshe sai dai a basket ta bashi ta ce lallai ya tafi da shi. Bayan ya daidaita fakin motarsa ya fito haɗi da ɗaukar basket ɗin abincin ya nufi cikin asibitin. Ko ofis ɗinsa bai je ba ya nufi ɗakin da Abrar ke kwance. Wani abu mai kama da tsoro na neman dirar masa, a dalilin mugun ganin da ya yi. Sai dai sam baya son wannan tsoron ya samu muhalli a zuciyarsa, domin jin tsoro baya daga cikin ɗabi'arsa. Gadon da Abrar ke kwance wayan bata nan. Ga Nurse Hannatu a kwance a ƙasan tiles cikin fitar hayyaci. Cikin sauri ya shiga bata taimakon gaggawa, domin ita kaɗai ce za ta ba sa amsar da yake son sani. Bayan awa ɗaya ta farka tana ta sakin atishawa. Ɗago kan da za ta yi ta ga idanun daktan nan sun yi jawur. Yana mata wani kallo. Gabanta ya faɗi sai ta fashe da kuka, domin ba ta san ya za ta ce masa ba. Rintse idanuwansa ya kana ya ware su a hankali. Ya ce, "Ya isa." Ya ce cikin tsawar da bai san ya iya ba. Take jikin Hannatu ya fara rawa. "Ina take? Na ce tana ina?" Ya faɗa yana nuna gadon. Ga fuskar nan ba alamun wasa. Wasu ne suka. Nan ta fara ba shi labarin komai cikin rawar murya. "Ya Ilahi," ya faɗa yana hargitsa kwantaccen sumar kanshi. Bai ƙara ce mata komai ba ya fita daga ɗakin. Ofis ɗinsa ya nufa ya rufe kansa a ciki, ya ma rasa yanayin da zai fasalta kanshi a ciki. "Good job Ƙwaro, za ku ji alert da na je gida," Alhaji Shattima ya faɗa yana kallon Abrar da ke kwance a bayan motarsa. "Allah ya biya oga, godiya muke." Ƙwaro da Manu suka haɗa baki wurin faɗin haka. Ta ƙofar baya Alhaji Shattima ya shiga da Abrar ya mayar da ita ɗakinta ya kwantar, haɗi da komawa ɗakinsa. Wanka ya fito, ya ga Ammi zaune kan gado hannunta dafe da kanta. Kamar gaske ya ce, "Hajiya ta sannu, kin tashi?" Da kallo take bin shi ba tare da ta amsa ba. Ji ya gabansa ya ba da ras, ko dai ta san abin da ya faru ne. Wata zuciyar ta ce ai ba za ta taɓa sani ba, domin an ba shi tabbacin matuƙar mutum ya sha maganin nan to sai ya ɗau awanni masu yawa yana barci, ba tare da ya san inda kansa yake ba. "Alhaji, kalli 9 saura, ban yi sallah ba. Gaskiya ba zan sake shan wannan maganin ba." Ajiyar zuciya ya saki ganin ba abin da yake tunani ba ne. "To shi kenan Hajiyata, an gama, duk yacce kike so haka za a yi. Bara na yi sallar na dubo jikin Abrar." Ta nufi toilet cikin sauri, yana ganin shigarta ya sake zuba wannan maganin cikin shayin da ya sa aka haɗa. Domin ba ya jin zai iya barinta ta ga Abrar a wannan halin da take ciki. Bayan Ammi ta idar da sallar ko hijab bata cire ba ta nufi hanyar ƙofa. "Haba Hajiyata, ko ɗan tea ɗin da na ajiye miki ba za ki sha ba?" Ya faɗa yana marairaicewa kamar wani saurayi ɗan shekara 25. Murmushi Amma ta yi ta karɓi shayin ta shanye tas. Take ta ji wani matsanancin kasala haɗi da jiri sun dirar mata lokaci ɗaya. Baya-baya ta yi ta zauna a kan gadon. Can kuma sai ta kwanta. Babu jimawa bacci ya sake ɗaukar ta. Murmushi Alhaji Shattima ya yi ganin ya samu abin da yake so. Domin yana sane ya zuba tablet ɗin da yawa a cikin tea ɗin. Shiryawa Alhaji Shattima ya yi ya fita wurin harkokinsa.
Ba tare da ya sake duba halin da Abrar take a ciki ba. Bakinsa a washe kamar mai tallar makilin domin wani nishaɗi na musamman yake ji. Bayan kwana 2, Abrar na kwance kamar mara rai, domin ba ta motsi sam, amma abin mamaki hawaye ne suke zubowa ta gefe da gefen idanuwanta, izuwa kunnenta. Bayan kamar minti 30 ta fara ƙoƙarin ware idanuwanta a hankali. Saurin sake rufewa ta yi domin wani dishi-dishi take gani. Sake buɗe su ta yi tana bin ɗakinta da kallo. Can ƙwaƙwalwarta ta hasko mata abin da har ta koma ga Allah ba za ta taɓa mantawa ba. Wani ihu mai ƙarfi ta saki haɗi da durowa daga kan gadon. Wani raɗaɗi ya ziyarci ƙwaƙwalwarta da ya sake hargitsa tunaninta. Kayan da ke jere kan dressing mirror ta fara hargitsa su tana cilli da su. Duk wani abu mai fashewa da hannunta ya taɓa sai ta fasa. Gaba ɗaya ta yanke hannunta da kwalbar turare. Kuka take har da majina. Kuka take mai taɓa zuciyar mai sauraro. Kuka take da sautinsa ke fitar da asalin abin da ke zuciyarta. Dole a tausaya mata, komai rashin imanin mutum kuwa. Cikin fitar hayyaci take cewa, "Me na maka, laifin me na aikata a gare ka da ka nemi ka ruguza rayuwata? Shin ni ba ɗiyar matarka ba ce? Ni ba tamkar 'yar cikinka nake ba? Don ba kai ka haife ni ba shi ya sa ka cutar da ni? Da 'yar cikinka ce za ka iya yi mata haka?" Kuka take mai matuƙar ciwo tana maganganun nan ita kaɗai. Hawayenta ta share amma ina wani na korar wani. Ta ɗora da cewa, "Na tsane ka tsana mafi muni. Na tsane ka fiye da yadda na tsane ka a baya sau dubu. Ya Allah ka saka min. Ya Allah ka bi min haƙƙina a kan wannan mara imanin bawan naka." Ta ƙarasa wasu hawaye masu zafi suka ci gaba da zubo mata. Sai faman buga kanta take a bango. Amma sam ba ta jin zafin hakan kamar zafin da zuciyarta haɗi da ƙasanta ke mata. Ta kai awanni 3 masu kyau tana kuka, haɗi da maganganu masu matuƙar tausayi, masu taɓa zuciya. Ɗaga kanta ta yi ta kalli sama. Take idanuwanta suka sauka a kan agogon ɗakin mai haɗe da kalanda. Tabbas ba ta manta date ɗin da abin ya faru ba. Sai ta ga ashe kwananta 3 a kwance. Sai ta kuma rushewa da kuka. Yanzu kwana 3 ban yi sallah ba, inna lillahi. Amina ina kike? Ta sake rushewa da wani sabon kuka. Toilet ta nufa yayin da take taka kwalaben turaren da ya fashe, duk inda ta taka sai ka ga jini. Amma sam bata damu ba ta ci gaba da tafiya. Domin ta fi jin zafin abin da ya faru da ita fiye da yankan kwalaben da ke shigarta a yanzu. Wankan tsarki ta yi haɗi da na sabulu tana yi tana kuka sannan ta ɗauro alwala ta fito. A zaune ta fara rama sallolin da ke kanta domin tsayuwar ya gagare ta. Bayan ta idar ta ɗaga hannunta sama. Ya Allah ka yafe ni, ya Allah ka yafe ni, ya Allah na tuba. Ya Allah ka saka min abin da mijin Amina ya min, ya Ubangiji. Sai ta sauke hannayenta ta fashe da wani kuka mai matuƙar taɓa zuciya. Ta ma rasa addu'ar da za ta yi. Ta kai kusan awa 1 tana kuka har idanuwanta wani yaji-yaji take jin sa. Tana kuma mamakin rashin ganin Amma da bata yi ba. Cikin dauriya ta miƙe, domin gaba ɗaya ba ta da ƙarfi ko ɗaya a jikinta. Murɗe ƙofa ta yi domin zuwa sanar da Ammi. Ba ta jin za ta ɓoye mata, ba ta da kowa da ya wuce Amma a duniyar nan. Tana da kuma tabbacin Amma za ta ƙwatar mata haƙƙinta gun Alhaji Shattima. Shi ya sa tun ganin da ta yi masa a karon farko ta ji tsanarsa. Ashe shi ne zai zama silar lalacewar rayuwarta gaba ɗaya. Ta tsani gidan da duk wani abu da ya danganci Alhaji Shattima. Da wannan tunanin ta fita. Sallah Ammi ta gama idarwa a ƙurarren lokaci kamar yadda a kwanakin nan take yawan yi. Sosai hakan ke ba ta mamaki. Burinta yanzu ta sa tilon 'yarta a ido, domin rabonta da ita kwana 3 kenan. Tana kuma mamakin rashin ganin Abrar. Ko dai jikin ne, ta ayyana a ranta. Ninke sallayar ta kana ta buɗe ƙofar. Aban Suyeri, me ke damunka? Wannan kwanakin gaba ɗaya ba ka da kuzari haɗi da walwala, kuma ba haka na saba ganin jarumin ɗana ba. Mominsa ta faɗa tana shafa kwantacciyar sumarsa.
A hankali ya ware leɓɓansa ya ce, "Ba komi mamana." "Kar ka faɗa min haka my son," Momin ta faɗa cikin fushi. Sai kuma ta sassauta murya domin ƙaunar da take masa. Kaf cikin 'ya'yanta ta fi ji da shi. "Yanzu akwai damuwar da za ka iya ɓoye min?" Ta faɗa cikin damuwa. Hannunta ya kamo kana ya ce, "Ki yarda da ni, babu komai, kawai gajiyar aiki ne." "Ok fine," ta faɗa tana sakar masa murmushi. Shi ma ya ƙaƙaro murmushin ya sumbaci hannunta ya ce, "I love you first love." Cikin farin ciki Momi ta ce, "Love you too." Cikin tafiyarsa ta burgewa ya nufi side ɗinsa da ke gidan domin ba ya jin zai iya zuwa asibiti yau. Gaba ɗaya ba ya jin daɗin komai tun daga ranar da ya rasa ta. Momi na ƙoƙarin fita daga ɗakinta Abrar na shigowa. Tsayawa Amma ta yi tana kallon ta yayin da take sakar mata murmushi haɗi da ware mata hannayenta. Alamun ta ƙaraso gare ta domin ba ƙaramin kewar 'yarta ta yi ba. Cikin sauri ta rungume Ammi haɗi da fashewa da kuka sosai har da shashsheƙa. Subhanallahi! Abrar, lafiya ko har yanzu jikin ne? Ammi ta tambaye ta haɗi da ɗago fuskarta. Sai a lokacin ta lura da yadda fuskarta ta yi ja haɗi da mugun kumburi. Ga kuma ramar da ta yi. Zaro ido Amma dai ta sake cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abrar, me ke damun ki? Gaya wa ammanki kin ji?" Ƙara cukwikwiye rigar Ammi ta yi haɗi da sake rungumar ta ta ce, "Ammi, mijinki ya keta min haddi, ya mun fyaɗe, yau kwana na 3. Ban san inda kaina yake ba sai yau." Nan ta shiga ba wa Ammi labarin komai da ta sani kafin dogon sumanta. Ammi jin maganar ta yi tamkar saukar ruwan dalma a kunnenta. Don bubbuga kunnenta ta yi domin tabbatar da abin da ta ji, tabbas muryar Abrar ke ta amsa kuwwa a kunnenta. "Mijinki ne ya min fyaɗe, Ammi." Kafaɗun Abrar Amma ta riƙe da ƙarfi, "Me kika ce, Abrar?" Cikin kuka Abrar ta maimaita mata komai kamar yacce ta ce. Sai ta ɗora da cewa, "Ammi, mu gudu mu bar gidan nan, Ammi mu tafi domin zan iya mutuwa idan wani abu ya sake samu na." Wani mugun turawa Amma ta yi mata da har ta faɗi ƙasan tiles. Cikin fushi Amma ta ce, "Ban taɓa tunanin cewa ba ki da hankali ba sai yau. Anya Abrar ba asibiti zan kai ki a duba min ƙwaƙwalwarki ba? Yanzu ƙiyayyar da kike wa Alhaji har ta kai ki yi masa sharri. Mutumin da ya ɗauke ki tamkar 'yarsa. Mutumin da ya kula da mu lokacin da muka zo garin da ba mu san kowa ba. Shi za ki yi wa ƙazafi?" Ammi ta ƙarasa cikin ɗaga murya haɗi da matsanancin fushi. Miƙewa Abrar ta yi ta ƙaraso gaban Ammi. Hannunta ta riƙe haɗi da cewa, "Ammi, wallahi da gaske nake, wallahi Ammi na rantse da girman Ubangiji Daddy mijinki shi ne ya keta min haddi. Ki duba ni Ammi, don ki tabbatar ko ki tambaye shi. Da idona na gan shi a ɗakina Ammi, ki yarda da 'yarki, ban da kowa a duniya sama da ke Ammi. Ki taimaka mu bar gidan nan, zuciyata za ta yi bindiga." Ta faɗa tana ɗora hannun Amma a ƙirjinta da ke beating so fast. Ƙwace hannunta Amma ta yi da ƙarfi haɗi da kifa mata maruka kyawawa har sau uku. Ji kake tas ta tas. Wallahi na ƙara jin kin ce Alhaji ne ya miki fyaɗe sai na cire bakinki. Yaushe kika fara ƙarya? Wato ta nan kika ɓullo domin mu bar gidan ko? To ƙaryarki ya sha ƙarya. Ba za ki kashe ni da raina ba. Kuma kafin in ƙirga biyar ki bar ɗakin nan. Wani sabon kukan Abrar ta sake rushewa da shi, har dashewa muryarta ya yi. Ga maƙogwaronta da ke mata zafi, ga cikinta sai ƙugin yunwa yake, amma duk hakan bai dame ta ba. Burinta a yanzu Ammi ta yarda da ita. "Ammi, ki yarda da ni, ba ƙarya na masa ba. Ban da kowa sama da ke Ammi, ke kaɗai ce za ki iya ƙwatar min haƙƙina. Idan ba ki yarda da ni ba Ammi, waye zai yarda?" Ko ƙarasa maganar ba ta yi ba Ammi ta jawo ta waje haɗi da danna key a ƙofar. Dukan ƙofar Abrar ke yi ta iya ƙarfinta tana cewa, "Ammi, ki yarda da ni, wallahi shi ne." Haka ta ci gaba da faɗa tana kuka. Ta kai mintuna 40 a zaune a bakin ƙofar kana ta miƙe tana haɗa hanya ta koma ɗakinta. Bayan barinta wajen Amma ta fashe da kuka, da ta rasa ko na mene ne. Amma ko alama ba ta yarda da abin da Abrar ta ce ba, duk da ta san Abrar ba ta ƙarya. Amma ta amince a wannan lokacin Abrar ta yi ƙarya, domin ba ta taɓa jin ko ganin hakan ba. Bayan sati ɗaya.
Alhaji Shettima ne tsaye jikin ƙofar ɗakin Abrar da misalin 2n dare, bayan ya zuba wa Ammi maganin baccin nan a lemo.